To, masha Allahu, masu kallonmu, barkanmu da dawowa daga shi hutun takaitaccen lokaci, kuma muna taya ku murna waɗannan kwanuka na wilayan Amirul Mu'minina alaihi salam. Kuma kamar yadda dai na faɗi, shi wannan shiri na musamman ne mai suna Saƙon Gadir. Kuma insha Allahu wannan tasha taku mai tarin albarka da inayen Allah za ta kawo muku wannan shiri tsawon kwana 13 da malumma daban-daban a cikin maudu'i kuma daban-daban. Fatan Allah Ta'ala ya nuna mana. Maudu'inmu na yau da muke tattaunawa tare da babban baƙonmu shine Suratul Bara'a ko kuma Suratul Tauba kamar yadda aka fi saninta. Kuma mun ji shimfiɗar da malam ya mana. Akar makallahu, kafin in je tambayan da na yi muku shine kamar ita a amshi Suratul Bara'a daga wani a ba Imamu Ali alaihi salam ya je ya iyar da saƙon, wani irin matsayi yake nunawa? To kuma kun kawo mana abubuwa da dama, ban san ko akwai abin da
Abubuwan da za mu ƙara, Malam Mustapha, shine cewa wannan ta'abiri din da Annabi yake cewa illa rajulun minni, ko da nassin da aka faɗa Jabra'ilu ko mala'ika Jibrilu ya kawo ya ce illa rajulun minka. Me yake nufi da rajulun minka? Minka, daga gare ka. Wannan irin wannan ta'abiri din, idan muka koma Alkur'ani, za mu ga cewa akwai irin wannan ta'abiri din ya zo. Wato duk sanda aka faɗi wannan ta'abiri din, ana nufin cewa wanda da'a, wato wanda ya zamanto cewa mabiyi wanda ba zai saba umarni ba.
Na'am, wato wanda ya kai matuƙa wajen fahimtar hadafin shi jagoran shi, kuma yana mishi biyayya.
Na'am. Yawwa, shi ake cewa wannan ta'abiri ya zo mana a cikin Suratu Ibrahim aya ta 35 zuwa ta 36, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni.
fa innahu
Kaga sai ki ta faman tabi'ani, wanda ya bi ni, fa innahu minni. Kaga minni ɗin nan shine nawa, shine mabiyina. Wato faman tabi'ani, faman tabi'ani ɗin nan, wanda ya bi ni, ashe minni din, wa man asani fa innaka Ghafurur rahim.
fa innaka ghafurur rahim.
Wanda ya saba mun kuma laysa minni.
Na'am, wato kuma ita ba dai mujarradin biyan da kawai ba.
Ba mujarradin biyayya ba, yana faman tabi'ani, wanda ya bi ni. Tabi'ani ɗin nan ta ƙunshi menene? Wanda ya bi Annabi Ibrahim, ya ji Ya aiki na Annabi Ibrahim, ya faɗa da faɗar Annabi Ibrahim, ya ce to fa innahu minni.
Na'am, yayi irin aiki ne. Ya Allah.
Sannan irin wannan ta'abiri din ya zo a cikin Suratul Baqara dai aya ta 249, inda Allah yake ba mu kissa ta Talut. Yake ta falamma fasala Talut bil junud qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu Falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni.
fa innahu minni. Minni.
Saboda an hana su, an ce za a jarabce su da wani kwata korama. Lokacin da za a kai ga korama ɗin nan, an gaji, ana jin ginwa, ana jin kishirwa, an galabaita, ana da buƙata a sha ruwa, sai aka yi jarabawa, aka ce musu kuma kada su sha wannan ruwa din.
Kishirwa, Jarabawa. Ya Allah.
Sai ya ce to kuma faman shariba minhu falaysa minni, Wanda ya sha ba mabiyina ba ne, ba mai da'a ne gare ni ba, ba aiki na yi ba.
Falaysa minni.
Wa man lam yat'amhu, amma wanda bai ɗanɗane shi ba, fa innahu minni, shine mabiyina.
fa innahu minni.
Ka ashe kenan illa rajulun minni, me take nufi? Sai wani mutum wanda wanda Ya kai shine 100% yake bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 100% yadda manzon Allah zai isar haka zai isar, 100% yadda Annabi zai yi haka zai yi.
Wanda ya kai makura. Imamu Ali alaihi
Imamu Ali alaihi salam. Ashe kenan shi isa ka gani ai muna da hadisai da ake cewa menene? Famar ragiba an sunnati falaisa minni.
Faqad ragiba
Haka ne ko?
Na'am.
Famar ragiba an sunnati falaisa minni. Wanda ya bar sunnata ba mabiyina ba ne. Saboda wannan ta'abiri din da Annabi yake cewa illa rajulun minka, Allah ya gaya masa illa rajulun minka, ya ce illa rajulun minni, sai wani mutum wanda yake 100%.
Na'am, wato akar makala, Abin da tambayan da na so in yi muku a shi wannan illa rajulun minni, ba shi na nuhin ba kamar wanda yake da jinin manzan Allah.
Ba jini ba, shine abin da nake faɗa. Sai wani mutum wanda ya zamanto cewa shi mabiyin manzon Allah ne 100%, aikinsa aikin manzon Allah ne, yadda annabi ya ɗauke kafa haka zai taka sahun manzon Allah 100%. Aikin da ya aikata idan annabi yana nan haka zai aikata, shi ma idan annabi ya aikata to in ya zo ya aikata shi ma irin na annabi zai yi 100%. Yadda annabi ba zai kuskure ba wajen isar da saƙon nan, haka shi ma ba zai kuskure ba.
To shi ma haka ba zai kuskure ba.
Yadda annabi zai isar da saƙon nan daidai, haka Imamu Ali zai isar da saƙon nan daidai.
Alaihi salam.
Shine maganar menene? Illa rajulun minni ko illa rajulun minka.
Illa rajulun minka.
Sai wani mutum wanda yake daga kai yake, aikinsa irin naka ne, faɗarsa irin taka ce, sunnarsa irin taka ce. Wannan abin da wannan abin yake nuna mana kenan, wanda bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama babu wani wanda yake da wannan martaba da wannan matsayi din sai wane ne?
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am.
Sai al-Imam Ali alaihi salam.
Imam Ali alaihi salam.
Wannan a taƙaice kenan magana dangane da abin da wannan al'amari yake da.
In ya shahi illa rajulun min.
Na'am.
To masha Allah malam, muna godiya sosai da wannan bayani mai tsada wanda lalle mun fa'idanta sosai. To akar makalla, kasantuwar a cikin shimfiɗan da kun kai kuka ce watan ita hihikon Imamu Ali a cikin ƙadiyan Suratu Tauba wani abu ne wanda sunna da shi'a sun yarda da shi.
Na'am.
To kuma gashi ya zamanto littafan shi'a kuka karanta mana, wanda su yan uwan ahli sunna tunda tashan tasu ce suna biyanta za su je to ai akar makalla kun ce akwai littafan mu, ya kamata a nuna mana mu gani.
Littafin, na'am. Na'am.
Malam bismillah.
To Malam Mustapha, idan muka tafi za mu ga cewa na faɗa, muna kamar yadda na faɗa, idan za mu faɗi wata falala ko wani matsayi, mu faɗi wanda matsayin nan hakikatan Allah da manzansa sun ba wa ma'abocinsa.
Na'am. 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 Sun ba. Na'am.
Sannan mu muna wata da'awa cewa muna so mu faɗi abin da an in za mu faɗi falala ta Ahlul Baiti, to mu faɗi al'amarin da sunna da shi'a sun yi ijma'i a kansa.
Alaihi musallam.
Idan ka shigo makarantar Ahlul Baiti sai kaga wannan abin karɓaɓɓe ne. Hakanan idan ka je makaranta ta Ahlus sunna kaga wannan abin shi ma sun yarda da shi, sun karɓa, sun ce ingantacce ne wannan abu.
Ahli sunna su kansu ma sun yadda. Ya Allah.
Wannan falala da muka faɗa, kakka ce a'a a littattafan ku ne 'yan shi'a ta zo. Ina wannan magana take a littattafai na ahli sunna da za ka fifita wani, za ka fifita Imamu Ali akan Sayyidina Abubakar, akan Sayyidina Umar, akan Sayyidina Usman?
Na'am. Imam Ali akan wani.
A'a, ba mu ba ne, Allah da manzansa suka fifita shi, suka ba shi wannan falala din.
Zansa. Na'am.
Wannan ita ce sunna ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Sallallahu, wato wadda kowa yake gurin ya zamanto ahli sunna.
Na'am, wanda kowa yake gogoriwa cewa shi mabiyin sunna annabi ne.
Na'am.
Amma a nan akwai waɗanda suke yin cara, wato abin da ake cewa kamar a kukuturu.
Na'am.
Wani ya faɗa, ita a kukuturu tana magana, idan ta yi magana ba fahimta take ba, ko idan ta tabbata tana magana, ko watakila sauti ne, kamar dai ka kunna rediyo, ka kunna rediyo, ka kunna kaset ya faɗa ko yawwa, ba bincike suka yi ba, ko kuma sun bincika sun gani ba su yadda ba, suka ƙaryata annabin, a'a, ko kuma ƙiyayyarsu da Imamu Ali, ko kuma a'a me suke nufi?
Na'am. Sata. Na'am. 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 Alaihi salam. Na'am.
Shikenan sai su zo suna ce a kaza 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 kaza, suna ƙoƙarin su soki wannan al'amari. Amma daga inda suka samo wannan, daga shugaban Nasibawa, makiya Ahlul Baiti, makiya Imamu Ali alaihi salam, shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah.
Na'am. Alaihi salam. Na'am.
Ibn Taymiyyah yayi ƙoƙarin yayi suka ta ɓangare guda biyu.
Na'am.
Ɓangare na farko ya soki sanadin riwaya ɗin.
Na'am.
Ɓangare na biyu ya soki ma'anar riwaya ɗin, ya nuna ma ba wata falala ba ce.
Na'am. Na'am.
Daman ai daidanuhu hakaza, haka al'adarsa take. Idan ya ga falala ta Imamu Ali ko ta Ahlul Bait, zai ƙoƙari ya raunata sanadin.
Zai yi ƙoƙarin ya ce ba wani abu ba ne. Na'am.
Wannan raunata sanadin din sai yayi ƙarya. Ibn Taymiyyah sai ya faɗi sarransa, sai ya ce babu abu, sai ya faɗi abin da ya ga dama. In ka koma littattafan al'ummar musulmi sai ka ga la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sai ka iske kuma
Wannan abin da ya ce babu shi ya tabbata shine akwai, abin da ya ce akwai shine ƙarya, babu shi.
to kuma gashi nan ana kiran shi da Sheikhul Islam.
Gashi kuma Ibn al-Mutahhir al-Hilli da ya littafin sa Minhajul Karama ya kawo waccan falala ɗin wadda muka karanta yanzu. Sai Ibn Taymiyya ya yi masa raddi, ya ce a cikin littafinsa Minhajus Sunna, Shekul Islam Ibn Taymiyya a cikin littafinsa Minhajus Sunna ya kawo tahqiq ad-Doktor Muhammad Rashad Salim a cikin Aljuzu al-Khamis, a juz'i na 5, a cikin shafi na 33, a shafi na 33 ya kawo, yake cewa: وقال له من كنت مولاه فعلي مولاه. وعن النبي صلى الله عليه وسلم مرفوعا أنه بعث أبا بكر في براءة إلى مكة فصار بها ثلاثا، ثم قال لعلي: الحقه فرده وبلغها أنت. ففعل. فلما قدم أبو بكر على النبي صلى الله عليه وسلم بكى وقال: يا رسول الله، حدث في شيء؟ قال: لا، ولكن أمرت أن لا يبلغها إلا أنا أو رجل مني. Kaga nan ya soki sanadi. Me sukan sanadi? Shine yake ta na farko ya ce marfu'an. Marfu'an, masana ilimin hadisin an ce marfu'an, wato wanda ya ce ya rawaito daga annabi, bai ga annabin bai dangana wa annabi, ya ce ya ga annabi. Bai ga annabi ba sai ya ce ya ga annabi. Sannan ko kuma bai ga wanda ya ga annabin ba.
Na'am, sai ya ce kuma gare
sai ya ce ya karbo daga annabi. Wannan marfu'an kenan. A ciki ya ci gaba da cewa a wal jawab, yanzu can ya gaya mana ga abin da Ibn al-Mutahhir al-Hilli ya faɗa. Nan an raddu alaihi, zai Ibn Taymiyya zai yi raddi. Sai ki ta wal jawabu anna hadha laysa musnadan. Amsa ta shine, inji Ibn Taymiyya, wannan hadisin da ka kawo ba musnad bane, ya sanadinsa yankakken sanadi ne da shi. Marfu'i ne, wato wanda ya ce ya ga wanda ya ce ya rawaito daga annabin ba daga annabin ya rawaito, bai ma yi zamani da annabin ba.
To fa.
Wane ne wannan mutumin? Law thabata an Amr ibn Maimun. Wato Amr dan Maimun shine ya ce ya faɗi hadisin nan ko? To idan ta tabbata daga menene yake ta, idan ya tabbata Amr bin Maimun ne, kaga hadisin marfu ne, ma'ana Amr dan Maimun bai ga annabi ba, don haka wannan hadisin marfu ne. Bari in dakata nan, nan suka ne akan sanadin kawai. A gaba, maganar gaba kuma ya soki ma'anar, ya nuna ba wata falala ba ce. Yanzu mu koma, yanzu dai ya ce wannan hadisin ba musnad ba ne ko sanad mai yankakken sanadi ne, ma'ana Amr dan Maimun bai rawaita daga annabi ba domin bai ga annabi ba, sahabi ba ne. Wannan janibin kenan, wannan raddin Ibn Taymiyya. Amma yanzu bari mu koma mu ga idan aka ce hadisi marfu me ake nufi? Idan aka ce hadisi marfu ne, idan aka ce hadisi marfu ne, za mu ga cewa a cikin a Jalaluddin Suyuti ya gaya mana in an ce hadisi marfu'i ne me ake nufi? Jalaluddin Suyuti yake cewa idan aka ce hadisi marfu'i ne, a cikin littafin sa, ba sai na nuna littafin ba, Tadribur Rawi fi sharhi Taqribin Nawawi, a cikin juz'i na 1 shafi na 195, ta haƙiƙ Abdul Wahab Abdul Latif, waɗanda Maktabatul Riyad Alhaditha su ne suka buga wannan littafin, yake gaya mana abinda ake nufi da hadisi marfu shine a riwaya lam yarwi, a riwaya din da ya zamanto cewa tabi'i ne ya rawaito ya dangana ta ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alhali bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
bai ga manzon
Ka gani ko? Bai ga manzon Allah ba amma ya ce ya rawaito daga manzon Allah. Yanzu sai mu koma mu tambaya, shin Ibnu Maimun da ya rawaito wannan riwaya cewa ya rawaito daga annabi ko ku a'a ya rawaito daga wanda ya rawaito, wanda ya rawaito daga gurin nasa ya ga annabin? Shine din sai mu koma a cikin Musnadu Ahmad, za mu ga Musnadu Ahmad ya kawo a cikin wannan littafi Al-Musnad lil Imami Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal. A nuna mana wannan littafi din. A wannan littafi Musnadu Ahmad, Yake kawa wanda ta haƙiƙa littafin. Na'am, aka ce sharahahu wa sana'a faharisahu Ahmad ibn Muhammad Shakir. Wannan Ahmad Shakir shine ya ainihin ya yi ta haƙiƙin wannan littafin, ya fitar da fihirsoshinsa. Ban sani ba ko an samu matsala wajen nunawa ɗin ne. Yau akwai buƙatar a nuna mana. Waɗanda suka buga kuma littafi ɗin su ne Darul Hadith Alƙahira, su ne suka buga wannan littafi. A cikin wannan littafi ɗin, a cikin juzu'i na 3, abin da mafi muhimmanci shine a cikin hadisi mai lamba 362. A wannan littafi ɗin ya kawo sanadi: haddathana Yahya ibn Hammad, haddathana Abu Awana, haddathana Abu Balj, yace haddathana, na'am, haddathana Amr ibn Maimun. Kaga Amr dan Maimun ɗin nan, wanda Ibn Taymiyya ya ce ai bai ga annabi ba ko?
wanda shi Na'am.
Yawa, marfu'i ne. Yace qala inni lajalisun ila Ibn Abbas idh atahu tis'atu rahab. Faqalu ya aba Abbas, imma an taquma ma'ana wa imma an yakhluwana haula. قال فقال ابن عباس بل أقوم معكم. قال وهو يومئذ صحيح قبل أن يعمى. قال فابتدأوا فتحدثوا. فلا نرى ما قالوا، فلا ندري ما قالوا. قال فجاء ينقض ثوبه ويقول أف وتف، وقعوا في رجل له عشر، وقعوا في رجل قال له النبي صلى الله عليه وآله وسلم لأبعثن رجلا لا يخزيه الله أبدا، يحب الله ورسوله. قال فاستشرف لها من استشرف. قال أين علي؟ قالوا هو في الرجل أو هو في الرحل يطحن. قال وما كان أحدكم ليطحن. قال فجاء وهو أرمد لا يكاد يبصر. قال فنفث في عينيه ثم هز الراية ثلاثا فأعطاها إياه، فجاء بصفية، نعم، فجاء بصفية بنت حيي. قال ثم بعث فلانا بسورة التوبة، فبعث عليا خلفه فأخذها منه. قال لا يذهب بها إلا رجل مني وأنا منه. Na nuna bangon littafin wanda sannan an dan samu matsalar nuni. Ga littafin nan kamar yadda na faɗa, shine Musnadu Ahmad. A cikin Musnadu Ahmad shine wanda ya ta haƙiƙin littafin Ahmad Muhammad Shakir.
Wato wanda yake so ya ga
yawa, wanda yake son ya duba. Muhimma a cikin wannan ta haƙiƙi ɗin a hadisi mai lamba ta 362. Ka gani, a cikin wannan hadisi ɗin yana faɗa, gashi nan yana faɗa hadisin, sai ya zo ƙasa, gashi nan ina ya ce isnadu sahih.
Sahihun.
Wannan hadisi
can da Ibn Taymiyya ko ya ce Marfu'i ne.
yawwa, ya ce marfu'i ne. Saboda Ibn Maimun ne. Ibn Maimun kuma bai ga annabi ba ko? Shi kuma Ibn Maimun anan da ya faɗi wannan al'amari din, Ibn Maimun ba bai cewa ne na gama manzon Allah, ya ce ina zaune, ina zaune wata rana yake faɗa ko yake cewa ina zaune a wajen Ibn Abbas.
bai ce ga manzon Allah ya ji ba,
Abdullahi dan Abbas shi ya rawaito wannan riwaya. Kuntu jalisan ila Ibn Abbas, ina kasance ina zaune a wajen Abdullahi dan Abbas. Ashe kenan wannan suka na Ibn Taymiyya da yake cewa hadisin marfu'i ne, la, ba marfu'i bane Ibn Taymiyya, hadisi ne musnad ne.
hadisi ne marfu'i. Na'am, shi kuma ya ce gairar musnad.
Ya ce gairu musnad, hadisi musnad ne, sanadinsa ya dangane zuwa fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ibn Maimun bai ce daga annabi na karɓo ba, ya ce daga Abdullahi dan Abbas. Tana iya wa wani ya ce to ai a can gurin Abdullahi dan Abbas bai bayyana sunan ba, ce ya ce waye ba'atha fulanan. Annabi ya aika wa wane, bai faɗi wane ne wanan nan ba, ba a faɗi ba a faɗi sunansa ba, ba a ce Abubakar aka khalifa Abubakar aka tura ba, balle ka ce ai ana nufin shine.
Ba a ce Imam Ali ne ba.
Amma na'am, ka gani, to a nan gurin sai mu ce idan haka ne yana da kyau mu nuna wa mutane Cewa a'a, amma a wata riwaya ɗin dai da Ibn Maimun ɗin ya rawaito, Imam Ali ya faɗi sunan wanda ya faɗa. Ana iya nuna mana wannan littafin Aljami'u Sahihu wa huwa Sunanu Tirmidhi. Wannan littafi ɗin shi ma Sahihu Tirmidhi ko? Shi ma sunan wanda ake ce masa Sunanu Tirmidhi, shi ma a nuna mana shi a cikin juz'i na 5, cikin aljuz'ul khamis ya kawo ita wannan riwaya ɗin. Ga ta nan a cikin riwaya ɗin ya kawo inda yake faɗa, ya kawo sanadin, ya rawaito haddathana Muhammad ibn Ismail, haddathana Sa'id ibn Sulaiman, haddathana Abbad ibn al-Awwam, haddathana Sufyan ibn Husayn, an al-Hakam ibn Utayba, an Miqsam, an Ibn Abbas. Na'am. Ka gani ga Ibn Abbas. Ka ga riwaya Ibn Abbas a wannan ko? Ga inda Ibn Abbas yake karantowa, yake cewa ba'athan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam Ababakarin wa amarahu an yunadi bi ha'ula'il kitab. ثم أتبعه عليا فبين أبو بكر في بعض الطريق إذ سمع رغى ناقة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم القصواء، فخرج أبو بكر ففزع فظن أنه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فإذا هو علي، فدفع إليه كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأمر عليا أن ينادي بهؤلاء الكلمات. فانطلقا فحجا، فقام علي أيام التشريك فنادى ذمة رسول الله أو ذمة الله ورسوله بريئة من كل مشرك فسيحوا في الأرض. Kaga nan nafsin maganan da muka faɗa shine Ibn Abbas ya a can bai faɗi suna ba, amma Ibn Abbas ya kama suna, ya ce wanda aka aika ɗin nan shine shine Abubakar.
Nan ya kama tunda a wancan bai faɗi wane ne ba. Ne Abubakar,
Da aka aika Abubakar, sai mala'ika ya sauka, aka komo da shi, aka ce wannan aiki ba nasa ba ne, aiki ne na Imam Ali alaihi salam.
Na'am, wato ita wannan ruwaya ita ma ta zo ne a cikin littafan
A cikin wannan littafi ne na Ahlus Sunna. Shine wanne ne? Ban sani ba, nunawar an samu matsala kenan ko wajen yanayin nunawa din, amma in zai nunu sai a nuna wa mutane shi littafi ɗin, bangon littafi ɗin gashi nan, a Aljami'u Sahihu wa huwa Sunanu Tirmidhi li Abi Isa Muhammad ibn Isa ibn Sura. Wannan bawan Allah ɗin a Tirmidhi sananne ne, malami ne na makaranta Ahlus Sunna. A cikin juz'i na 5, abinda za a zo kawai a cikin hadisi mai lamba 391. Idan za a nema
Za a ga ita wannan ruwaya.
Ita wannan riwaya ɗin ga yanda aka yi. Kaga ashe maganar Ibn Taymiyya hadisi ne ba musnad ba, kaga ashe ba gaskiya bane.
na cewa hadisi ne marfu'i
Sheikhul Islam Ibn Taymiyya ko dai bai ga ita wannan riwaya ba.
Na'am, to kuma in bai ganta ba, ya cancanci wannan laƙabi?
Kaga in bai ganta ba, kaga ya jahilci al'amarin ne, bai kamata ya zo ya faɗi a bashi laƙabi Shekul Islam, ya je ta zama Shekul Islam.
A bashi wannan laƙabi ba.
Amma idan baka sani, ai wa ma utitum min al-ilmi Qalila.
illa qalila.
Ilimin da aka baku, ba a baku komai ba sai dan kaɗan. Ba a baku daga ilimi ba sai dan kaɗan. Saboda haka dan wani abu ya sani ko sai ya ce to shikenan, yanzu ya iya bincikensa ita wannan riwaya din bai san menene ba, bai san ingan ba ta da sana ba, musnada ba ce, munqati'a ce ko. Don haka sai ya bar ƙofa a buɗe,
masu bincike su zo su bincika.
Amma ba ya ce a'a ba babu ba, alhalin akwai. Kuma ballantana ma ya gani so nawa ya kawo hadisai daga cikin Ya magana akan Tirmidhi.
Na'am, musnad.
Tirmidhi ai ya gabace shi ko?
Sosai.
Yawwa, Tirmidhi ai gashi nan a cikin bango an rubuta ainihin shekaran da ya zamanto cewa an haife shi shekara ta 209.
Da tara.
Ya yi wafaci shekara ta 297. Ka gani ko? Don haka kaga kenan shekara 100, sama da 400, shekara kimanin 400 kafin Ibnu Taymiyya, domin Ibnu Taymiyya ya zo duniya ne shekara ta 661. Ka gani ko? Don haka ashe bai kamata ya ce haka ba, bai kamata ya faɗi haka ba. Idan amana ta ilimi ce, sai ya ce to Wannan iya abin da hannuna ya kai kenan, iya sani na kenan.
Ni abin da hannuna ya kai gare shi.
Sai mu ce yanzu Ibn Taymiyyah ya bar ƙofa a buɗe.
Kuma ya ma kan shi adalci, ya ma duniyar musulunci adalci.
kansa adalci. Amma ka zo ka ce babu, alhalin akwai. Ka ce ba mustanada ba ce, ba musnad ba ne wannan hadisi, alhalin musnad ne. Kaga ya soki sanad, sai ya ce kuma idan ma ta tabbata, sai ya suka akan ma'ana. Amma yanzu mun faɗi sanadi, ya inganta a wannan janibi.
Akan ma'ana. Sanadi,
Shi kuma da ya faɗa, ai ya faɗa a ƙasa, barin faɗi abin da ya faɗa hukuncinsa akan ruwaya. Hukuncinka ya kai al-Imam Me hukunci yake cewa?
Shi at-Tirmidhi, na'am.
Wa hadha hadithun hasanun gharibun min hadha al-wajhi min hadith Ibn Abbas. Yace wannan hadisin ingantacce ne amma garib ne ta wannan fuska din daga hadisin Ibn Abbas. Ala
Kuma shi ya tabbatar dai daga dai Ibn al-Abbas ne.
Yawwa, kaga na farko anan Tirmidhi ya tabbatar da wannan riwaya din akwai ta, sannan kuma ya ce ingantacciya ce. A can baya da muka faɗa a Musnadu Ahmad, mun ga Ahmad Shakir ya ce wannan riwaya din ingantacciya ce.
ya ce sahihi ne. Sahihiya ce.
To yanzu bari mu ƙara koma, yanzu mun ji maganar Ibn Taymiyyah bata inganta ba ko? To wannan ne za mu ta gaya masa, za mu ta gaya wa Ibn Taymiyyah littattafai ɗin cewa lallai wannan al'amari ɗin ba daidai ba ne abin da ya faɗa a cikin Musnadu Ahmad ɗin. Ba waccan ruwayar ba ita kaɗai ba ce, akwai wata ruwayar ma. Akwai wata ruwayar wacce ce wannan magana ɗin. Wannan littafi ɗin al-Musnad yanzu muka nuna shi ko? Na lil Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ya zo duniya shekara ta 164, ya yi wafati shekara ta 241. Ta haƙiƙi na Ahmad Muhammad Shakir shi ya ta haƙiƙin wannan littafi ɗin, wanda a cikin juzi'i na ɗaya Darul Hadith Alƙahira su suka buga wannan littafi ɗin. A cikin wannan littafi ɗin za mu ga cewa a wannan lamba 4 kenan, a shafi na 168, a nan gurin yake faɗa a lamba 4 yake cewa fasara nake ga farkon yake cewa bayan ya kawo sanadin yake cewa hadda, bari in karanta sanadin. Haddathana Waki' qala qala Isra'il qala Abu Ishaq an Zaid ibn Yuthay نعم عن أبي بكر أن النبي بعثه ببراءة. أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعثه ببراءة لأهل مكة. لا يحج بعد العام مشرك. ولا يطوف بالبيت عريان ولا يدخل الجنة إلا نفس مسلمة. من كان بينه وبين رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم مدة فأجله إلى مدته. والله بريء من المشركين ورسوله. قال فسار بها ثلاثا. ثم قال لعلي ألحقه. فرد علي أو فرد علي أبا بكر. نعم، فرد علي أبا بكر. نعم، فرد علي فرد علي أبا بكر وبلغها أنت. فقال ففعل. قال فلما قدم على النبي صلى الله عليه وآله وسلم أبو بكر بكى. قال يا رسول الله حدث في شيء؟ قال ما حدث فيك إلا خير، ولكن أمرت ألا يبلغه إلا أنا أو رجل مني. Kaji maganar da muka faɗa ko yadda muka faɗa a wancan littafin Shi'a ɗin, gashi nafsin magana ɗin cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tura Abubakar ya je ya isar da saƙon surar Bara'a. Sai ya zamanto cewa bayan ya tafi kwana 3 kafin ya kai Makka, sai aka tura Imamu Ali, mala'ika ya sauka, aka tura Imamu Ali alaihi salam cewa ya je ya riske shi ya karɓo wannan saƙo ɗin, ka zo kai Ali ka isar da kanka. Domin me? Domin a ƙarshen magana ɗin babu wanda zai iya isar da wannan saƙon, ya cancanta isar da wannan saƙon sai Annabi, sai kuma mutumin da yake 100% abin da Annabi ya
To akar makalla, muna godiya ga shi kun kawo mana ɓangare guda na shi wannan ruwayan, kuma ɓangare na biyu ina jin sai dai mu yi haƙuri sai wani zama mai zuwa insha Allah. Insha Allah za mu je hutun takaitaccen lokaci. To masha Allahu, masu kallon mu da fatan ana amfanuwa da shi wannan karatun, kuma kamar yadda aka saba insha Allahu za mu je hutun takaitaccen lokaci wanda za mu buɗe layi idan muka dawo, sai a kasance tare da mu.
جينا نجدد البيعة يا حيدر.
على البيعة، على البيعة نظل باقي، على البيعة، على البيعة نظل باقي. يا حيدر كنا بالأصلاب وقعنا داح الباب، واليناك يا أبو تراب، يا حيدر